Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Kamar yadda muke kawo muku rahotanni daga jamhuriyar Nijar, ƙasar da take ta fuskantar matsaloli tun bayan juyin mulkin shugaba Muhammadu Bazoum da aka kifar da gwamnatinsa a ranar wato 26 ga watan Yulin shekarar 2023. Kallar sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wani rahoton da za ka ji mu da shi, za ka ji mu da cewa jamhuriyar Nijar ta dakatar da haɗin gwiwa da ƙungiyar ƙasashe masu amfani da wato harshen Faransanci a turanci da ake kira OIF. Sannan kuma a baya a makamancin wannan rahoto kun ji cewa ƙungiyar Francophone ta kori Nijar daga cikinta. Yanzu karin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma daga bisani, idan har wannan shine zuwanka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali da kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta dakatar da haɗin gwiwa da ƙungiyar ƙasashe masu amfani da harshen wato Faransanci. Ƙasar Nijar ta dakatar da duk wata haɗin gwiwa da ƙungiyar ƙasashe masu amfani da harshen Faransanci wato OIF, kamar yadda shugabannin sojojinta suka bayyana. Yayin da ta ci gaba da yanke duk wata alaƙa wato da ƙasar da ta yi mata wato mulkin mallaka, wato ƙasar Faransa. Ƙungiyar OIF dai tana da mambobi wato 88. Faransa na amfani da ita a matsayin makami don kare muradanta, in ji mai magana da yawun gwamnatin mulkin Nijar a jawabin da ya yi a gidan talabijin na ƙasar da yammacin jiya wato Lahadi. A watan Yuli ne dai sojoji suka ƙwace juyin mulki wato a Nijar, lamarin da Faransa da sauran ƙawayenta na yammacin duniya suka yi Allah wadai da shi. Nan da nan kuma gwamnatin mulkin sojin ta kori dakarun Faransa daga ƙasar, waɗanda suke taimakon ƙasar wajen yaƙi da masu tsatsauran ra'ayi da suka shafe kusan shekaru 10 suna ta tada rikici a ƙasar. Tuni ƙungiyar OIF ma ta dakatar da mafi yawan ayyukan haɗin gwiwarta da Nijar a makon da ya wuce saboda juyin mulki, amma ta ce za ta ci gaba da aiwatar da waɗannan shirye-shiryen da kai tsaye suka shafi al'umma da kuma masu ƙoƙarin ganin an dawo da dimokuraɗiyya. Manufar ƙungiyar ita ce inganta harshen Faransanci da wallafawa na zaman lafiya da dimokuraɗiyya da ƙarfafa ilimi da ci gaba da ƙasashen da ke amfani da harshen Faransanci a duniya, waɗanda yawancinsu tsoffin ƙasashen Faransa ne. A wato rahoto makamancin wannan dai da muka kawo muku, ƙungiyar Francophone ta kori Nijar daga cikinta. Kwamitin dindindin na ƙungiyar Francophone wato CPF ya dakatar da jamhuriyar Nijar daga cikinta, tare da buƙatar ganin sakataren ƙungiyar ya ci gaba da tuntuɓar mahukuntan na Nijar da zumma tsayar da ruwan miya kan batun komawar ƙasar kan tafarkin dimokuraɗiyya, kamar yadda ƙungiyar ta OIF ta bayyana a cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya wato Juma'a, wato a ranar Juma'an nan da ta wuce. A ɗaya gefen kuma ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO a makon da ta gabata ta yi wata ganawa da mahukuntan jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar wato na Togo, ya bayyana cewa ɓangarorin biyu sun cimma matsaya kan batutuwan da za su tattauna a kai da suka haɗa da wa'adin da sojojin za su ɗauka a ƙarƙashin gwamnatin tasu wato ta riƙon ƙwarya. Tattaunawar ɓangarorin biyu dai ta ta'allaka ne kan batun wa'adin mulkin riƙon ƙwaryar. Bayan da tun farkon farkon dai juyin mulkin da ya gudana wato a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023, inda sojoji suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum kuma suka garkame shi. Sai dai ita kuma ƙungiyar ta CEDEAO ta kafe ne a tsakanin watanni 15 zuwa 18 na wa'adin riƙon ƙwaryar, a lokacin da sojoji suka ce za su miƙa mulki nan da shekaru 3 masu zuwa. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu, idan har wannan shine zuwan kan farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa.
Domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna ƙara godiya yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.